Farkai na kira gwani, ilahu ɗauken razani, Allah da ɗamun kwarjini.
Sunana Ibrahim Nasir, mafiya waɗanda suka sanni yanzu ana kirana da Abba, ana min laƙani da ƙara lafiya. Ni haifaffen ɗan Kano ne, unguwar Maɗatai, ƙaramar hukumar Birni. Na yi firamare ta Adola Memorial Special Primary School. Bayan na gama, na yi Junior Secondary School a Adola. Daga aji ɗaya na tafi ke Nasarawa 'yan Buta, na gama Junior Secondary School. Na shiga ke Nasarawa, na yi Senior Secondary School. Iya abin da na tsaya kenan daga secondary. Gaskiya kasida na daɗe da fara, kawai tashi ne na je ina yi. Dan tun ma ba ni da wayo, tun ina yi ni kaɗai, ina yi ni kaɗai, ba ma lissafin bugawa, ba ma na tunanin ana buga, na je ina yi. Har ta kai da ta kawo kuma idan na yi sai na buga ko kuma sai na rubuta.
Sirrina kai na safar.
Na fara da wata kasida da can da a cikin kasidar ina cewa, yaushe ne za mu gana ga hasken fuskarka, yaushe ne za mu gana in ji sautin muryarka. Da wannan kasidar na fara kasida. To, da yake dai har yanzu yaro ne ni a cikin tafiyar, kasiduna gaba ɗaya ba za su fi guda 70 ba, amma da yawa duk ba su ba abu ya suke gaba ɗayansu ba. Duk kasida annabi ake ba a ciki, duk gaba ɗaya ina son su. Sai dai wani lokacin ina karkata ne, musamman a inda aka bani dama aka ce in yi kasida, ina yi ne na wanda mutane ko kuma masoya na ji sun farja a kanta, ko kuma sun fahimta, ko kuma sun kama iyata. Ita ce Kukana. Kukana da ban ganka ba, tunanin ban ziyarce ka ba, ina mace ina na sa gaba, ka taimake ni ya shugaba.
Da farkai na kira gwani, ilahu ɗauken razani, Allah da ɗamun kwarjini, yabu wanda ban san shi ba.
Abin da ya fi burge ni a rayuwa kawai in ji ina yaban manzan Allah, ko kuma in ga dandazon mutane an taru dan manzan Allah, ko kuma waɗanda suka tafi suka mutu suka yi fana'i gaba ɗaya suka yi yunƙurin ƙarar da rayuwarsu a cikin annabi. Wannan abin shine kaɗai ya fi burge ni.
Fadar abban cikar misha.
Sanadiyar kasida na samu abubuwan da ni kaina ban san adadinsu ba, saboda sanadiyar kasida hatta da canjin suna ma, sunana sai da ya canja. Da yawa wasu suna kira na Abba, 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 amma tunda na fara kasida har na kai yanzu ma an ce Abba ma ko a unguwarmu ne ina ɗauka ba da ni ake ba, saboda sunan ya kai ma ba a faɗa sunan na, sai dai a ce ƙara lafiya, ƙara lafiya, ƙara lafiya. Sannan akwai tagomashi da kuma wasu alkhairai da wasu arziki da na samu, da kuma ƙara kusanci da manzon Allah, da kuma manya-manyan mutane malamai waɗanda suka fi ni shekaru, wasu sun haife ni, wasu sun yi kakanni da ni. Ina samun girmamawa daga gare su ta silar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina zuwa majalisi sosai insha Allah, in dai an samu majalisi ina fita majalisi.
Tafiya ta duk inda za.
Duk gabaki ɗaya so da yawa bana jin wahalar su a kowane lokaci, da samun kari da kuma rubuta kasida duk ina yin su ne duk lokacin da Allah ya nufe ni da ni, in na zauna ina yi gaba ɗaya.
Ya gatan Jibrilu karkai.
Kasida ban taɓa ɗaukar ta sana'a ba, hatta da harkar majalisi da nake ba sana'a ba. Yanzu haka ina da sana'o'i kusan guda uku ma bayan kasida. Ita kasida, abin da na ɗauki kasida kawai wata soyayya ce da take ƙunshi a cikin zuciya, zuciya take kasa riƙe ta har sai ta kai ga mutum ya amanta. Kamar soyayya annabi in ta cika, ta cika, ta cika a cikin zuciyar mutum, wani baya iya riƙewa sai ya fitar da ita. To ni ta wannan nake, idan na fitar ne kasida a nan nake samun sauƙi, saboda in soyayya ta kyamshe min a ƙirjina nakan rasa, nakan shiga cikin wani yanayi. To da zarar na fara kasida nakan samun sauƙi. To wannan hanyar ina jin daɗi, amma ba sana'a na ɗauki kasida ba gaba ɗaya. Sosai ina ba malamai suna duba min kasidu. Babu kasida ta a cikin kasidu Da na taɓa yi wadda ban kai an duba min ita ba.
Sirrin al'umma mai wa kowa gata.
Kasidun da yanzu mutane suka fi sani na da ita guda biyu ne zuwa uku, wanda duk inda aka sata ana sata kawai an san ni ne. Kasidar da na rera a baya, Kukana da Ban Ganka Ba, sai Fasiwul Lisani, wadda saboda ma ɗaukakarta da aka yi na ji an karɓe ta, shi sa ita kanta tafiyar tawa da'irar ta sai na sa mata Da'iratul Fasihul Lisani sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Takamar Dukan Jabarutu, ita ma sosai ana jin ta kowa ina ne, to insha Allah waɗanda suka san ni sun san ita ce, sun san kawai kasida ta ce. Salamu ala na saman masana, fasihul lisani kayi gaba. Ya na farkon duk farawa, na zo ka ɗauken gajiyawa. Allah hana ni ƙosawa a yaban da zan yi wa shugaba.
Karo salati mara adadi gun masoyi na kuma jadi. Sannu karimi, je ka dai musu bahu sha'anin.
Ana jinginta, ana danganta kamar girman ita sai da Fadima, ita ce ɗa babba, shi sa ne mata laƙabi da Mama Azima, babbar ya kuma uwa, shi sa ita ne mata laƙabi da Mama Azima. Ita kuma Azima mai girma, yar mai girma kuma baiwar mai girma, ita ma girman ne dai gaba ɗaya, duk sai aka ɗauki Azima. Shi kamar Azima, aka ɗauki Azima mai girma, to ita ma Aziman mai girma ce. To na saboda na duba ita mai girma kuma yar gidan mai girma kuma baiwar mai girma, an aka ɗauko Al'azimu, sunan Allah ne, shi ne ta ce cewa baiwar Al'azimu, baiwar Azimu. An kika ɗauki Al'azimu, in kika ɗauki Azimu, sunan abbanta ne, za a iya sa masa Azimu, shi ma mai girma ne. Ita ma kuma mai girma ce, za a iya sa mata Azima. Shi yasa nake cewa mai girma, yar mai girma kuma baiwar mai girma, baiwar Allah mai girma. Mai girma, yar mai girma kuma baiwar mai girma. Assalamu alaiki imamiya, mama ƙarshen duk girma, mai girma, yar mai girma kuma baiwar mai girma.
Ya Rabbul Arshi, ka taimakan yau da baituka na tahoma. Kai kake da mini tuntuni, na roƙi ka ƙarin himma. Sannan ka daɗan ilhama, zan yabo a gurin ta umma. Umma, umma karima, sayyada na ƙarshen duk girma.
Kowanne ina ci, ina son ruwa saboda shine abin da na fi so kawai in sha a cikin abubuwan sha. Gaskiya ba ma ni da ƙananan kaya gaba ɗaya. In dai na sa ƙananan kaya, to sai dai idan na shiga gun aiki akwai uniform t-shirt, ita kaɗai ce nake sa. Wando ma idan zan sa, wandon shadda ne ko wandon yadi, amma gaskiya kaya kala ɗaya ƙananu ba ni da shi. Idan ina sha'awar motsa jiki, kawai zan shiga ɗaki in rufe kaina, ina kasida, ina juyawa, ina juyawa, ina ɗan nishaɗi na, ko kuma in kai in kawo, in kai in kawo. Na san na shi ma wannan na motsa jikina.
Bar na anaka.
Ina ƙara bawa 'yan uwana sha'irai shawara akan mu dinga kiyaye harshen mu, mu kuma dinga sanin kalmar da za mu jingina ta ga manzon Allah ko kuma ga ahalin gidansa ko kuma ga iyayensa. Idan mun yi kasidu, kafin mu je mu buga, duk sanin mu, duk irin ilimin mu, akwai waɗanda suka fi mu, mu kai masu su tace ta, su duba ta, inda yake da gyara su gyara mana, saboda madadin a gyara a samu lada, ana samun baraka, a samu barna. Wani ya je ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kalmar mara kyau wadda bata kamata ba, ko akan babansa aka jingina kalmar, zai ji ta yi muni, amma shi a tunaninsa kawai yabo yake yi, ba tsarkake harshe, ba tsar wani ma babu tsarkin zuciyar gaba ɗaya. So da yawa akwai wanda za su fito suna yi kawai dariya, ba ma tsarkin zuciyar, ballantana a samu tsarkin harshen. To ina ba 'yan uwana sha'irai shawara a madadina ni almajiri kuma ƙaramin su, a dinga kiyaye harshe da me za a faɗa a annabi, a tace kasida, a duba ta, sannan a je a yi ta. Labbaika Mustapha muradin ruhina, labbaika shugaba inuwar bayi, masanin duk sirrina, kai na safar ko taimake ni ilahana, Ka ƙaran karko. Zan yabo na Habibuna wanda ka aiko, ka ce duk mu bi shi, shine igiyar bayi.